Mutumin kirki ƙoƙari yake yana ƙasƙantar da kansa ga Allah, kuma yana godewa Allah. Duk wanda kaga yana fankama, ina cewa shi na kirki ne, mutane ba na kirki ba ne, yana wa Allah shige-shige a mulkinsa. Kai kanka baka san ƙarshenka ba, waɗanda kake tozartawa baka san ƙarshensu ba. Ko kafiri ne, ko kafiri ne yana kafirci, bi shi a hankali. Da yawa wanda ya fi shi kafirci ya musulunta, kuma da yawa wanda yake sallah ya yi ridda. Annabawa, dan kana wa'azi ma ka samu karatun shekara 5, 6, 7, 8, ka zo ka nuna kai na Allah ne, sauran mutane ba na Allah ba ne, ka yi ganganci malam. Ga Annabi Suleiman, duniya Allah ya bashi gaba ɗaya, aljan da mutum da mala'ika, amma ka san mamaki, bai san Barkisu ba. Duk abin da Allah ya bashi bai san Barkisu ba. To kai ka ce ka san komai. Fata basama dahikan, Annabi Suleiman alaihi salam sai ya murmushi min ƙauliha, magana da tururuwa ta yi. Ƙali ya ce, rabbi auzini, Allah na roƙe ka, Allah ka cusa min an ashkura ni'mataka allati an amta alayya, Allah ka cusa min in godewa ni'imar nan da kai min, wa ala walidayya, da wanda ke iyayena, wa an a'mala salihan tardahu, Allah ka arzuta ni da na yi aikin da za ka yadda da shi. Babbar magana. Wai wai wai, Allah ka yi arzuta da aikin da in na yi za ka yadda da aikin. Ya zama nan cikin mu gaba ɗaya waye ya aiki ya tabbata Allah ya karɓa? Sai dai bainal khawf wa raja, tsakanin ƙauna da tsoro. Mutane a yi hattara da aikin Allah, kar ka dinga shiga hurumin Allah, ka dinga ɗauka kamar Allah shawara yake da kai, ba zai ma waɗannan gafara ba, kai zai wa gafara, ba zai wa wani gafara ba, kai zai wa gafara, wani ɓatacce ne, kai ne shiryayye. A'a, ya hattara. Wani amala salihan tarzahu ko wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika kaji wa adkhilni, Allah ka sanya ni cikin bayinka, a cikin rahamarka, fi ibadika sali, cikin bayinka mutane na gari. Annabi Suleiman fa yana addu'a Allah ya sanya cikin bayinsa na gari. To kai fa? To Annabi Suleiman alayhi salam yana cikin tafiya, to gashi Allah ya bashi komai, amma abin mamaki baya ganin inda ruwa yake a ƙasa. Ya kirawo aljanu, kai kuna ku nuna mana inda ruwa yake a haka, ce ba sani ba, ya yi zurfi. Waye san inda ruwa yake? Aka ce sai tsuntsu. Wani tsuntsu? A huda huda. Ina yake? To mu je.
وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين.
Wata faƙada tsaira, Annabi Suleiman alayhi salam da aka gaya masa akwai tsuntsun da yake ganin ruwa komai nisansa a ƙasa, amma kun san abin mamaki, kuma baya ganin tarko. Yana ganin ruwa a ƙasa amma baya ganin tarko. In yara sun dana ma tarko fadawa yake, amma yana ganin ruwa mai zurfi. Allah ya masa ido, kuma wannan baiwa ce daga Allah. Wata faƙada ɗayar, Annabi Sulaiman alaihi salam ya nemi tsuntsun nan, faƙala ce mali la aral huda huda, da ban ga huda, am kana min gaibi ne, ina yake ne? A nemo mun shi. Aka ce ai baya nan. To Annabi Sulaiman alaihi salam sai ya fushi da shi. Me ya ce?
لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين.
Annabi Sulaiman alaihi salam ya ce lau azibannahu azaban shadidan, in tsuntsun nan ya dawo huda huda sai na tsitsige masa gashi, Sai na kulle shi ko in jefa shi a rana, ba zan hana cinnaka da kwari su cije shi ba, tun da bai zo fada ba. An ce an yi masa inuwan, amma akwai inda shi huɗu da yake tsayawa bai gani ba. To dan me bai zo ba? Kaji mulki. Akwai kisa dai da yawa, wata mai kyau ce, wata kuma Isra'ilawa ne suke kagota. To yana zaune yana jira don a samu ruwan da za a sha, a yi ibada ko a yi buƙata. Can sai ga hudu huɗu ya dawo. Mai ya ce?
فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين.
Yaqin. Fa shine ne fa makasa gaira ba'idin. Annabi Suleiman alayhi salam ya zauna ba da daɗewa ba, ko kuma huɗu huɗu bai daɗe ba ya dawo. Yana shigowa fada ya saki fuka-fuki ya gaisuwa. Annabi Suleiman ya ce, ya sha nan kai na ka tafi? Ya ce, ya annabin Allah, a haɗu bi malam tuhidi bi, na je wani guri ne na tsinkayi wani abu wanda baka san shi ba. Waji tuka min saba'in, daga Saba'i da ke can wata ƙasar Yaman. Kamar tsuntsaye suna da nisan tafiya. Yanzu ka basu je magu sai ga sun je wani gari sun dawo da ɗanyen wani abu wanda babu shi a Kano. Suna da doguwar tafiya tsuntsaye, Allah ya hore musu. Bi na bayin yaƙinin, da labari ingantacce. Sai ce, to menene ne labarin?
إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم.
Ya ce, to menene? Ya ce, inni wajadtu mura'atin. Wato abin da ya kawo ma yadda wasu masu kisa suke faɗa, shi a wannan alu da huda, tunda ka ai ba shi kadai ba ne, aka sami irinsa sun haɗu da wani ɗan uwansa alu da huda akan bishiya, sai suke hira. Ya ce, daga ina kake? Ya ce, daga Saba'u. Ya ce, to ai ni kuma daga Yaman nake. Ya ce, wa daga ina kake? Ya ce, a kai baka san Suleiman dan Dauda ba? Ya ce, kai baka san Bilkisu ba? Sarauniya mai mulki mai kaza. Mi ce, a wace ce kuma Bilkisu? Sai ce, wai baka san ta ba? Daga ce, ka biyo ni ka ganta. To shi ne garin neman tsegumi sai bi shi, ya je ga garin yadda yake, ya ga irin shirin tsarin mulkinta da arziki da komai. To shi ne sai ce, kai, Suleiman zai sha'awar jin labarin nan, to bari ya dawo. Shi ne ce, inni waje tumur'atan, na sami mace tamlikuhum, ita ce sarauniyar garin, wa utiyar min kulli shay'in, an bata komai, duk abin da mai mulki yake so an bata. Walaha arshun azimu. Suleiman tana da wani gado katu mai girma na dinari da yakutu da diamond da wane ne. Amma fa Suleiman ba musulma ba ce, rana take bautawa.
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون.
Ya hatadun. Ya ce, amma fa na same ta wa qaumaha, da mutanenta da take mulkin su, yasjuduna lishams, suna wa rana sujada, min dunillahi, kuma bayan Allah, ba sa bautawa Allah. Kaga nan ya ƙara fusatar da Annabi Suleiman. Ga ta da girma amma banza tana bautawa a rana. Wazayyana lahum shaytanu a'malahum, shaytan ya ƙawata musu ayyukansu. Fasaddahum an sabil, ya toshe su ga barin tafarkin Allah. Fa la yahtadun, ba su shirya ba.
Miyagun ayyukan da suke ya hana su bin tafarkin Allah. Shaidan ya ja su da ruɗinsa, suna wa rana sujjada. Na'am.
ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون.
Nun ai ba su sa sujjada ga rana, maimakon su bautawa Allah, su yi wa Allah sujjada wanda ya fito da tsirrai ko ƙwaya da ruwan sama yadda yake so, fis samawati wal ardi, su sujjada ga rana maimakon su bautawa Allah mai yin wannan ayyuka, wanda ya san sirrin abin da suka ɓoye da wanda suka bayyana. Ai Allah ake bautawa, wanda ya san komai da komai kuma ya halicci komai da komai. Rana ku bata halicci komai ba, ba kuma za ta yi kowa komai ba. Na'am.
الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم.
Azim. In tana da wani gado ƙato na dinare da wa Allahu, Ubangiji mai wannan sunan, la ilaha illahu, ba abin bautawa da gaskiya sai shi, rabbul arshi, ubangijin al'arshi mai girma. Magana ta ƙare. Na to Annabi Suleiman alayhi salam ya ji wannan, fada ta ji wannan. Tsuntsu ne fa yake magana da annabin Allah, kuma a cikin tsuntsaye ga mutane ga aljanu wazirai. To an yi mulki, an yi mulki, mulki yanzu cikin kana rudewa sai ban daki akwai kuwa ai ya ban daki, kowa ma tsoro yake ji. Ai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To Annabi Sulaiman alaihi salam ya ce to huɗu da shi kenan, na ji na yadda. Me ya gaya mar?
قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين.
Zibin na kale. To nan an gama da maganar tsuntsu. Annabi Sulaimanu alaihi salam sai ce to zan duba in ga abin da ka faɗa ƙarya kake ko gaskiya. Ka yi min ƙarya ne don kada in kulle ka, ko gaskiya ka yi? To Annabi Sulaiman alaihi salam da ya tabbatar da abin da tsuntsu ya gaya mar, tunda yana tare da mala'ika Jibrilu alaihi salam, akwai wahayi, sai ya rubuta takarda. Ya ce a rubuta takarda a aika mata, lallai tun da tana bautar rana ba wata ba, ba za mu ƙyale ta tana bauta wa rana ba, sai dai ta dawo ta bauta wa Allah ko mu karya mulkinta. Na'am.
اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون.
Yarji'un. To Annabi Suleiman da ya ba da takarda, alhudu da ya ɗauki takarda da faratansa ya tashi ya tafi Saba, can garin Balkisu. Tana da wata windo, windanta yana kallon inda rana take bullowa. To alhuda huda fa da ya je sai ya yi kyakkyawar hikima da dabara. To ai daga gurin mai mulki yake shi ma. Sai ya toshe da fuka-fukinsa inda wundan, ka san yanzu idan a cikin ɗakinka inda in rana ta bullo kana ganin wani saiti haka a cikin ɗakin kamar saitin torchlight, har ka ga wasu 'yan ƙura-ƙura haka wanda ba za ka iya kama ba a ciki. To alhuda sai je sai toshe nan gurin da rana take fitowa don kar ta ga ranar. Kuma ka san mai gadinta mutum 30,000 ne ke gadinta. Ƙofofi ne take kullewa sai ta ga dama ta buɗe. Alhuda da ya sa fuka-fukinsa ya toshe inda wundan da take ganin rana, ya shiga ya jefa takardar a inda take kwance, ya komo baya. Dama Annabi Suleiman ya gaya masa, ka jefa takardar nan sun matawalla anhu, sannan ka koma gefe, fanzurin ma za yarji'una, Kaga me za su yi. Ya jefa takarda, ta tashi ta ga takarda, ta duba duk ƙofofi a kulle. Waye ya keta mata security har ya shigo inda take, har ya ajiye takarda? Kai, takardar nan akwai magana. To da yake 'yar siyasa ce mai hankali, mai mulki, kuma tana da hankali, ta ɗauko takarda tiriyan tiriyan sai fada. An haɗu a fada, mai ta ce?
قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
Musulmi. Shikenan Barkisu dai ta shigo fada, an haɗu a fada, ba wanda ya san halin da ta samu kanta. Ta ce ya ayyuhal mala'u, ya ku taron mutanen fada, inni ulqiya ilayya kitabun karimun, an jeho min ko an kawo min wata takarda mai girma. Allah ji Malam Isa Waziri yana gaya mana cewa ai da ta girmama takardar, Allah sai ya girmama ta da musulunci. In an kawo ma abu, karka ce wani banzan abu nan kaza kaza, a'a, girmama abin sai ya zama alkhairi gare ka. Inni ulqiya ilai kitabun karimun innahu min Sulaimana, wannan daga Sulaimana, wa innahu bismillahir rahmanir rahim. An ce malamai sun ce Annabi Sulaimana bai fara sa sunan bismillahir rahmanir rahim ba, sai sa sunansa dan kada bakar magana ta fada kan sunan Allah. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. To Allah ta'alu alayya, in kin ga takardar nan kin nuna ta fada, kar ku yi min girman kai, wa tuni musulmina, maza ku zo kun miƙa wuya. To.
قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري، أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون.
Tashhadu. Wani ƙala ta ce ya aihul mala'u, ya ku mutanen fada, aftuni fi amri, sai ku bani shawara, ga dai takarda. Ma kuntu qadiyatan amran hatta tashhadun, ba zan yanke wani hukunci ba sai abin da kuka ba da shawara. Duk ga ku, ga manyan kwamandojin yaƙi, ga manyan wazirai, ga wane da duk kowanne, don tana da komai da komai. Me suka ce mata?
قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين.
Ta'amuriyan. Ƙalu, suka ce na hannu ulu kuwacin, muna fa da ƙarfi, ranke daɗe, muna da ƙarfi, muna da kayan faɗa isassu, muna jajaruman sojoji, duk inda kika ce mu je za mu je. Fanzuri, kawai sai ki abin ki yanke mana hukunci kawai, maza ta me za ki ce mana mi? In kin ce a fita, mu fita a buga. Akwai kayan faɗa, akwai mazaje, akwai sojoji, akwai kaza da kaza. Sai da suka gama kaf, da yake mai hankali ce 'yan siyasa, mai ta ce musu?
قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون.
Ya Wani ƙalar ta ce kai, ashe ba ku da hankali?
A je a yi faɗa. In kun san ƙarfinku, kun san ƙarfinsa? Suka ce ba mu sani ba. Ta ce to innal muluka saraku za dakhalu qaryatan, in sun shiga ƙasa suka kama ƙasar, afsaduha, barna, wato sai su kashe ƙasar, waja'alu a'izzata ahliha azilla, su ɗau talaka su mai da shi mai mulki, su ɗau mai mulki su dawo da shi ƙasa. Gari ya rushe kenan, an yi juyi, mai mulki ya dawo ƙas, talaka ya koma sama. Wa kazalika yafa'aluna, haka suke yi. To amma me za a yi? Suka ce a'a, sai abin da kika ce. Ta ce to ina da shawara. Me shawarar?
وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون.
Wa'in ni zan aike musu da kyauta, tunda muna da arziki, zan aike musu da kyauta, fanaziratu, muga bi mai yarji'ul mursaluna, jakadun nawa da me za su dawo. Zan aike musu da dukiya irin wadda in sarki ya ganta mai mulki gabansa zai faɗi, ya ce lalle mu ba dama, muga zai karɓa ko ba zai karɓa ba. In ya karɓa, ɗan uwanmu ne mai mulki, a tafi a buga. In bai karɓa ba, akwai magana. Domin irin wannan kyautar duk sarkin da aka aikawa sai ya jinjina kuma sai ya yi godiya. To Annabi Suleiman alayhi salam duk wani abu da ake alhuda-huda ina kallo, yana kuma jin abin da ake faɗa, kuma kan ya zo ma mala'ika Jibril ya gaya mara. Na'am.
فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون.
To lokacin da Annabi Suleiman dai ya san cewa za ta zo ta musulunta, kuma ga kyauta nan ta aiko. To kafin ta zo ya shirya aljanu a ɗebo kaya irin su diamond, su gwal, su waye, duk a sa a kan hanya. A ɗebo irin dabbobi kyawawa irin na ruwa na daji masu kyau abin sha'awa a jera. Tun daga ta nan za ta zo, tabbas za ta taso, za ta taho ta yi mubaya'a. To lokacin da masu kawo kyauta suka kawo, abin da suke gadara da shi, abin da suke gadara da shi, sai suka dinga ganinsa a hanya. Ya zama duk an sassa ne an yi ado da shi. Kamar ka je Dawanau, za ka je ka gaida shugaban Dawanau yan hatsi, sai ka samu masara kwano 2 da gero kwano 1 da shinkafa kwano 2, ka ce za ka je ka kai masa hadiya. Yau kana shiga ai sai ya tsammanin ma irin nasu ne ka ɗiba ka kawo, ba daga garin kuma ka zo da shi ba. To shikenan Allah yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, falamma ja'a Sulaimana qala atumiduni bi malin, da jakadu suka zo ya ce ni za ku nuna wa dukiya? Fama atani Allahu khairun mimma atakum, abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya bani ya fi abin da aka baku. Bal antum bi hadiyatikum tafrahuna, ku ne kuke murna, wai kun ɗebo wani kyauta za ku zo ku kawo. Kai bari muku saƙo. Me ya ce masu?
ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون.
Koma wajen Barkisu ku gaya mata da fada, mutanen fada, falanatiyannahum bijinudin, zan zakke mata da rindinar da ba ta zato ba ta tsammani, aljanu da mutane. Wala nukhrijannahum minha azillatan, zan kaskantar da su, zan fitar da su daga mulkin. Wa musagiruna, suna makaskanta. Koma ku gaya musu, kuma da kyauta ba a so, kuma da mata. To shine saboda tsuntsu ya gaya mar tana fada wani gado. To mulki sarki dan Dauda me ya ce?
قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها، أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين.
Bayan jakadu sun zo sun gaya mata, sai ta ce da mutanen fada, na ce muku ba mai mulki ba ne, da mai mulki ne zai karɓa kyautar mu. Saboda haka sai ta tashi 'yan security da manya a cikin fada su yi gaba, advance party kenan, su yi gaba su sanar da Annabi Suleiman ga ta nan ta taho za ta sallama. To shine Allah, Annabi Suleiman alaihi salam ya ce, ayyukum yatini bi arshiha, waye zai kawo min gadon nan na Barkisu? Don ta kulle, na gaya maka mutum 30,000 da yake gadinsa, ya za a ɗauko gadon mu nuna mata ƙarfin mulki na annabta, ta ga gadon a nan. Wa zai kawo gadon kafin su zo min suna masu sallamawa? Ya aka yi?
قال عفريت من الجن أنا آتيك به، أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين.
Amin. Kala ifritun min aljinni, sai wani ifritu ya faɗa, tunda aljanu aljani ne, ya ce, Suleiman, kana buƙatar gadon? Ya ce eh. Ya ce zan zo ma da gadon, ana atika bihi qabla an taquma maqamika. Annabi Suleiman yana zama fada kamar ƙarfe 9 ta 12, awa 3 kenan ko? Zan zo ma da gadon kafin ka tashi daga fada. Wai ni alaihi laqawiyin, ina da ƙarfin da zan ɗauko gadon, aminin kuma ba zan ɗauko mai ba a jikinsa. Saboda gadon an ce tana da nasaba, ko ɓangaren uwarta ne akwai aljana, ko ɓangaren babanta ne aljani, ruwa biyu ce dai. Eh, to shine Annabi Suleiman ya ce, a ni fa yanzu nake son gadon nan. Eh, mulki. To akwai wanda ya fi aljan mutum, wanda shi ma ya san Allah tare da Annabi Suleiman. Me ya ce?
قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به، أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي، قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر، ومن شكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن ربي غني كريم.
Sai qala allazi indahu ilmun min alkitabi, akwai wazirinsa Asifu dan Barkhiya, ya ce Sulaimanu, ni zan kawo magadan kafin ka kifta ido. Sai ya kira wani sunan Allah tsakanin bainar kafuwan nun na kumfe kunu, sai ga gado a fada.
Ba ƙura, ba ruwa, ba taɓo. Ta ina ya taho? Wallahu alam, ni ban sani ba, kai ma baka sani ba. Kai dai gado ya zo fada. Ta sama ya taho, ta ƙasa, ta ina, ba dai ƙura, ba taɓo, ba ruwa. Falan ma ra'ahu, da Annabi Sulaiman alaihi salam ya ga gado mustaqiran indahu, inda yake, kale ce haza min fadl rabbi, wannan falalar Ubangiji na ce zuwan gadon nan, liya bulwani, dan Allah ya jarraba ni, na gode ko ku a'a. To man shakara, duk wanda Allah ya wa baiwa, in ya gode wa Allah, fa inna ma yashkuru nafsi, to ladan zai dawo kansa. Wa man kafara, wanda kuma Allah ya masa baiwa ya yi butulci, to fa inna rabbi ganiyun, Ubangiji modaci ne ga barin godiyarka, karimin, Allah mafi girma. To Annabi Sulaiman ga gado ya zo fada, ga Balkisu nan ta taho. To.
قال نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون.
Ya Annabi Sulaiman yana son ya jarraba yaya kwakwalwarta take da basira, yaya take. Sai ce nakiru laha arshaha, ku canza wa gadon nan siffa, ku ɗauko nan ku mai da shi nan, ku ɗauki nan ku mai da shi nan, ku ɗauki nan ku mai da shi nan. Nan zuwa a ta hatadi mu ga za ta shiryu, am takunu min allazina la yahtaduna, ko za ta zama cikin waɗanda ba su shirya ba. Ku canza gadon. Shikenan sai aka ce ai ga Barkisu nan ta taho da runduna da mulki, ga ta mace mai hankali tsatsiya, ta shigo fada, aka shirya mata wajen zama a fada, aka ma yi wani abin da babu shi a garinta, bata ma sani ba. Na'am.
فلما جاءت قيل أهكذا عرشك؟ قالت كأنه هو، وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين.
Falamma ja'at da Balqis ta zo, ƙila a haka za arshiki, haka gadanki yake? Ta kalli gadon sosai, ta ce kai. Sai ta ba Annabi Suleimana amsa da yadda ya gaya ya tambaye ta. Da ya ce wannan gadonki ne, za ta ce eh. Sai ta ce ka annahu hu, kamar shi, don ta ga gadon ba mai irinsa. Sai Annabi Sulaiman ya ce utina ilma, Allah ya ba mu sanin Allah, min qabliha, tun kafin zuwa musanta ma, wa kunna muslimina, mun miƙa wuya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai kirawo ta zuwa ga addinin Musulunci. Kaga abin sha'awa, tsuntsu alhuda-huda shi ya kai addinin Musulunci Yaman. A dalilinsa ne, a dalilinsa aka santa, a dalilinsa ta zo, a dalilinsa ta shiga addinin Musulunci. Me ya ce mata?
وصدها ما كانت تعبد من دون الله، إنها كانت من قوم كافرين.
Godiya da yawa Allah, yadda ya nuna cewa ya gode wa Allah, ya riga su sun riga sun miƙa wuya ga Allah tuntuni, ita bata miƙa wuya ba. Wasaddaha ma kanat ta'budu min dunillah, ya janye hankalinta, ya ɗauki hankalinta daga bautar rana banza a banza, ta dawo zuwa bautar Allah. Innaha, a wannan lokacin, kanat min qaumin kafirina, ba ta yi sallama wa Allah ba. To shine sai kuma ya gayyace ta ta shigo fada. To sai ya mai da ita 'yar ƙauye, shi kwaɗan binni. Sai wani abu aka sa gilas ƙato, aka zuba ruwa, aka ɗora gilas, aka sa kifaye masu kyau.
Irin yadda kuke ɗin nan a gidan manyan mutane, sai ga kifi a cikin ɗan gilas yana wasa, yana wani motsi, yana tarawa, amma ba kifin da zaka ci ba ne. Ya shirya wannan, yana zaune a fada, sai ya ce to ta zo, ta zo ta sallama, ta shigo fada. Ta taho, shine za ta wuce ta daka, sai ta ɗaga kafar riga wai ka ta jiƙe. Ina me ya ce mata?
قيل لها ادخل الصرح، فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها. قال إنه صرح ممرد من قوارير.
Falamma ra'ar
قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان، وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين.
Shi kenan ya hana ta bautar wani abu Allah ba Allah ba. Ila laha dukhulus sarh, sai ce ta shigo. Falamma ra'arhu, da ta tako za ta tako, sai ta yi tsammanin ruwa ne a gurin, kada ya jika mata kafa. Waɗansu sun ce ana so a ga kafarta ne, ana cewa kafarta kamar irin ta aljanu ce ko ta wani abu dai haka, shine aka dan jarraba. Wannan kuma kisoshi ne, kun san su kisoshin annaba wannan da yawa da yawa malamai waɗansu suka kakkauce wa dogwayen kissa, saboda akwai ta Isra'ilawa, akwai ta musulunci. Isra'ilawa da yawa sun kutsa cikin littattafai na addini, kuma sun yi ƙare-ƙare da yawa don su haɗa faɗa. Yanzu tun za ka samu littattafan bayan Allah magabata, ba annabawa ba, waliyai, ka samu littattafansu na asali wanda suka yi rubutun hannu. To ai dama da gangan ma tsakanin Libya da Tambutu da Mali, duk a nan an lalata waɗannan littattafai na asali rubutun hannu wanda aka yi. To irinsa suke ɗebowa, ga abin da malamin ya rubuta, sai su cire, sai su ƙara wani a ƙasa wanda zai haɗa maka rigima a ƙwaƙwalwarka don su haɗa faɗa. Sai su ɗau littafin sai su nuna ma wani, sai ka gani abin da suka faɗa, sai su tunzura shi, sai ya taɓa ka, sai ku yi ta rigima a junanku masallata. A junanku masallata za ku dinga rigima. A da yawa yanzu akwai tafsirai da yawa waɗanda mutane ba za su yadda ma a yi amfani da shi ba yanzu, saboda a da Allah ya ji kan waɗannan malamai na da magabata, su da kyakkyawan niyya, da kyakkyawan niyya an buga littafi, sun gani jan rubutu, bugun Bairu ko bugun ina ko bugun ina, ya yi musu kyau, amma akwai Isra'iliyanci a ciki. Wato gundarin bakin ne ba za su iya canzawa ba, amma fassarar da bayanan za su iya yin wani abin da zai wulaƙanta kowa. Na ga wani tafsiri a kan kisar Annabi Yusuf alaihi salatu wasalamu, har wani na cewa wai Annabi Yusuf ya kwance wandansa. Na ce wannan ƙarya ne, ban yadda ba. Akwai abubuwa da yawa irin wannan, irin su kisar Uriya, wanda aka ce Annabi Doda ya tura mijin matar ya je a kashe shi a yaƙi don ya auri matarsa. Da irin wannan sai ka yi taka tsantsan, kar ka yi fasara don ka burge ko ka jawo kisoshi don ka burge. A'a, ita ka tsantsan. Ko littafi ka gani bugagge, an buga shi da na'ura, an sa a mai kirki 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 daga ciki, kuma wanda ya littafin ya ce shine kaza, shine kaza, ko an ce mar kaza, nemo original din. Idan ba a yi sa'a ba, akwai wani ba ƙasa. Ai kaga Dr. Ahmad da yake cewa da waɗanda suke ƙin maulidi suke cewa Ibn Taimiyya ya ce maulidi bid'a ne, sai ce to amma a cikin littafin da ya ce maulidi bid'a ne, ya ce masu maulidi suna samun Ladan soyayyar Annabi Muhammadu. Sai ya ce to kwanan nan ya ga sababbin littattafan an cire wannan gurin, an bashi a bid'a, amma ba a ce Ibn Taymiyya ya ce masu maulidi suna samun ladan soyayyar Annabi Muhammadu ba. Kafin ya rasu duk yayi wannan, an baza a ko ina, duk mutane sun gani. To saboda haka kissoshi irin wannan masu daɗi, masu ban sha'awa na annabawa, sai a yi taka tsantsan da su a hankali. Shi yasa tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama, dan Abdullahi, dan Abdulmuttalibi, dan Hashim, dan Abdulmuttalibi, dan kaza, da an je Adnana, tsaya a gurin, kar ka je ka yi gaba, za ka yi karo da wani abin da Yahudawa suka sa a ciki. In kai karo da nan kuma kai karo a wani gurin da cewa wannan da aka faɗa ga kaza, to sai abu ya zama hatsari. To shi ne ce ta shigo, sai ta yaye rigar ta makyangyamanta a gani. Wa kasfa an innahu qala, ya ce innahu sarhun mumarradin min qawarir. Ai abu ne aka yi haka na ban sha'awa dai da muke yi. Wannan dai bari mai sauri saboda an ce min saura an minti 1. Qala, ta ce rabbi inni zalamtu nafsi, Allah na zalunci kaina, wa asalamtu, na miƙa wuya, ma Suleiman, tare da Annabi Suleiman, lillahi rabbil alamin. Ubangijin talikai, Allah ka mana gafara, Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana. Na yi a gurguje, na ƙara sama goban Allah yadda. Salati 10 ga Annabi. Allahumma salli وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت. Qul huwallahu uku, waɗanda Allah yake wa gafara a daren nan, Allah ya sa muna cikin su. Allah ka yafe mana. Allah ya cikin walin Daura, Alhaji Muhammad Sani Daura, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Akwai mai girma walin Daura, walin Ringim, Alhaji Ibrahim Ahmad Baban Kowa, Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara, Allah ya kira ma cikin kabarinsa don albarka manzo Allah. Fatiha da Salatul Fatihi. Qul huwallahu ahad da Falaki da Nasi. Allah ya kiyaye mu da kiwonsa. Allah ka tsare mana mutuncinmu da imaninmu. Allah ka tsare mana addininmu. Fatiha. Allah ya ji kan Sani Abacha, Allah ya gafarta masa. Allah ya ji kan ɗan Kabo, Allah ya gafarta musu. Akwai mahaifiyar Dahiru Mangal, Allah ya gafarta mata da mahaifin nasa, Allah ya gafarta musu don albarka manzo Allah. Fatiha.
Tana barin addu'a, an mata satar jaka da e-passport ɗinta da kuɗaɗe da yawa a cikin na jama'a.
Ayya, wata baiwa Allah an yi mata sata cikin jakarta, an ɗauke jakar da e-passport ɗinta da haƙƙin jama'a. Allah ya bayyana, Allah ya bayyana, kuma Allah ya mai mata da abin da ya fi alkhairi. Allah ya musanya mata baƙin cikin ya koma farin ciki.
Amin.
A makaranta mata Fatiha.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Ni ma ina roƙa wa mahaifina da mahaifiyata da kakannina. Akwai 'ya'yana da suka rasu da matana da suka rasu. Allah ka ji kansu, ya musu gafara.
Amin.
Allah ka rahama kabarinsu.
Amin.
Allah ya sa aljanna makomarsu.
Amin.
Kai ma ka sa iyayenka a ciki. Qul huwallahu uku, Allah ya gafarta musu. Eh. Akwai bayan Allah da yawa da suka aiko a yi musu addu'a, makaranta musu Fatiha, Allah ya biya musu buƙata. Yan makarantar ne da yawa daga cikinsu. Wannan Juma'a, Juma'a ta biyu, akwai babban dan makarantar nan, babba, shekarunmu ɗaya da shi, babban ɗan makarantar nan shi ne zama da gwamna ne, ya zama sanata, yanzu ya zama shugaban APC na ƙasa gaba ɗaya, Abdullahi Adamu. Mu karanta masa Fatiha, Allah ya ba shi jagoranci mai albarka, Allah ya ba shi ikon haɗa kan 'yan uwa Haɗa kan ya zama alkhairi da albarka ga ƙasa gaba ɗaya, don albarka Annabi Muhammad. Abdullahi Adamu, ai masa Fatiha, Allah ya faranta masa. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، فقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام، إنك لا تخلف الميعاد. Dukkanin waɗanda suke taimakawa makarantar nan, Allah ya faranta musu, Allah ya jiƙan magabatansu, Allah ya musu kyakkyawan sakamako na alkhairi, Allah ya biya musu buƙata. Akwai mahaifiyar Tijjani, a Kabiru Tijjani, akwai mahaifin Alhaji Ali Salisu, gashi a bayana, da mahaifinsa da mahaifiyar, Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ya kai rahama cikin kabarinsu, don albarka manzo Allah. Makaranta musu Fatiha. Malam Tijjani zai mana addu'a.
Salatul Fatihi uku uku.
Mun takardu ne ko?
Da ya hadiya ga manzon sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Allah saka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga annabi wa sallallahu alaihi. Da ya hadiya ga Maulana Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu wa arda wa nabi amin wa kashe garin da ya hadiya.
Nawa ne kama?
Ya sahabi nabi sallallahu alaihi wa sallam.
To, a ba su da Allah, sai su ga kowane dubu nawa ne daidai da sauka. A duba sai su yara rubuta mana, kuma sai a tsaya haka. Allahumma salli ala sayyidina. Kai ma kar ka manta da Allah. Amin.
آمين يا رب.
Amin.
وعلى آله. Da ya hadiya ga Maulana Sheikh Awal dan Ahmad Mukaddami, Allah ke da'in sawabin gare shi.
Amin.
Da ya hadiya ga Maulana Sheikh Malam na masallaci, mahaifin malam, Allah ta'ala ya saka masa alkhairi. Ya sa masa rahama da Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ina roƙon Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala, to amma Allah sallallahu alaihi wasallam, to karama Sheikh ya zai tanu, Allah ya arzuta mu da wani yanki ko yaya yake na tasdiki irin na malam na masallaci. Da ya hadiya ga hajiya mahaifiyar malam Mumina baiwa Allah, Allah saka mata alkhairi. Da takan ce, malam yau ba na karatu a gidan za ka je ba shi ban tashi tafi. Malam Allah saka masa alkhairi. Tasdiki da gaskatawa ga Shehu mu Shehu Tijjani da ta na malam, to Allah ka zama ko yaya yake da yanki gare shi. Idan mutum bai san tasdiki ba, to bari ne ɗan bayani. Yanzu a cikin mu akwai wanda ina jin yunwa zai ci abinci, ɗan uwansa ya zo wajensa ya ɗauki abin da ke hannunsa ya bashi, shi ya fara abincin. To ni malam ya mun wannan. Akwai a cikin mu wanda idan yana da kuɗi zai sai likafani wanda za a masa suturar jinyar su. Akwai mai a cikin mu? Ba sai mu canza ba, muraya ne ko gambari. To malam ya yi wannan. Malam bai taɓa zuwa babu likafin sa hannunsa ba. In wannan wayar su sai ya bayar a je a kai wannan wani abin ne, gobe sai sai wani. Haka nan bai taɓa zama da jiran in ya rasu a kawo wani kabin wani a masa ko a karɓo sarƙa ba. Da zikirin wani akwai da mutum ma mun yi da maza mutum An bai da wata kuka da wannan. Malam yana zaune, sai mai ciyawa ya tura ciyawa zai saya. Ya je ya dawo, ya je ya dawo, bai samu zai saya ba. Sai ta kai zo ba ni ne wani ciyawa zai saya ne, ce ma ba zai shi ba. To a jiya na rufe da kaza ne, ungo kuɗin. Akwai dattijuwa mai sai da kayan yara. Yanzu malam kai da baka dabbobi, ya rage ciyawa. Mai dabbobi ne zai ɗauka. Ba kya gani ya je ya dawo, ya je ya dawo. Ba abin ci da iyalinsa ya baki. To in na saya zai ci da iyalinsa, mai dabbobi zai ɗauka. Za mu yi wannan? To Allah to an yanki kawai ya yake na tasdiki na yarda da abin da ke hannun Allah. Su a wajensu sun yarda da abin da shugabansu yake faɗa. Kun bi ma fi ahdillahi aw saw. Shamsu ya ce ka zama kana riko da abin da ke wajen Allah ba abin da ke hannunka ba. To sun yarda da wannan. To Allah zo ga yanki kawai ya yake na tasdiqin nasu ya sallallahu alaihi wasallam. Salatul Fatiha. وعلى آله هدية قالوا قالوا صلى الله عليه وسلم وتفسيرا. اللهم اغفر لكافة أمواتنا وأموات المسلمين، آبائنا وأجدادنا وأمهاتنا وأجدادنا وأبائنا وأصحابنا وأزواجنا وعلمائنا وإخواننا وأمهاتنا. اللهم اغفر لهم وارحمهم واعف عنهم وعافهم وتجاوز عن سيئاتهم واجعل لهم فردوس معهم. واغفر لي ولوالدي وارحمهم وتبارك الإسلام وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. وتاب بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. كل الله مقبل علينا وعين الله ناظرة إلينا وحول الله لا يقدر علينا. والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. والله خير حفظا وهو أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Allah ya mana gafara. Mu sa.